أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraicin ranar Laraba wadda take 8 ga watan 11 Zulƙa'ida, hijira 1443, daidai da 8 ga watan bakwai, ai watan shida, miladiya 2022. A sati da ya gabata mun maimaito ƙisar Salmatu bin Dinar, wato Abu Hazim, wanda Sulaiman bin Abdulmalik ya yi tafiya takanas har ya zuwa ƙasa mai tsarki daga Sham da nufin ya gamu da waɗanda zai gamu da su ya ƙara samun wa'azi bayan gabatar da nusuk na aikin hajji da kuma ziyarar Madina. So mun ji yadda ya isa zuwa masallacin Madina da kuma yarda ya koma masauki, aka kira masa Salmatu bin Dinar. Bayan gaisawa ya nemi wasu kalmomi na wa'azi, wanda mun ji aka biyo wa'azin dalla-dalla har ya zuwa inda ya ƙare wa'azin. Sai Sulaiman bin Abdulmalik yake gaya ma Abu Hazim, mai zai hana ka yadda ka amshi goron gayyata ka zama cikin tawagar mai girma? Ya ƙi amsar wannan ko ya ƙi amsa wannan gayyata. Daga nan ya nemi Sulaiman bin Abdulmalik ya nemi da ya masa wasiya, a inda ya jero wasu wasiyoyi da muka ji, wanda daga ƙarshe a kansu ne muka tsaya. Amma don tunasar da mu, zai iya maimaita ita kalmomin da ke cikin wasiyar. قال الخليفة: azamtu alaika an tusini ya Aba Hazim. Za ku ga gurin daidai can ƙasa na shafi na 193. Khalifa Sulaiman bin Abdulmalik yake gaya ma Abu Hazim cewa lallai ilalla na tsaya kai da fata akan lallai sai kaman wasiya. Me ya kawo wannan nanatawa? Domin ya ce masa ne ƙara min a wa'azinka, ya ce a'a, idan har zai amfane ka to wanda ka je ya isa, in kuma ba zai amfane ka ba to ɓata lokaci ne ɗorawa daga inda aka tsaya. To shi ne nan sai ya ce to rufe man da wasiya kamar abin da zan riƙe a matsayin bankwana. Shi ne ya ce saufa usika wa ujiz, zan ma kamar yadda ka nema kuma zan taƙaita ita wasiyar kenan. Azim rabbaka azza wa jalla wa nazzihu an yaraka haythu nahak. Ka girmama Allah tabaraka wa ta'ala ubangijinka, kuma ka ɗauki kwarjininsa a zuciyarka ta hanyar kakka yarda ya ganka inda ya hana ka je, ma'ana ya ganka wurin da ya hane ka, kar ka sake. Cikin haka ka girmama Allah, ka ɗauki matsayinsa mai girma a zuci. Na ce mana a wannan gaba yana nuna Allah ya ganka inda ya hana ka je, to alamu ne na ƙarancin girmama shi mahalicin da ya hane ka inda wannan girma za ka kiyaye haninsa.
Wa ayyafqadaka haythu amarak, sannan ya ce kuma ka daure, ka dage, ka ga cewa kada Allah ya neme ka bai ganka ba inda ya buƙaci ka kasance. Shi ma wannan alamu ne na girmama Allah, ya ce a ganka wuri kaza kuma a ganka wurin. Kamar yadda na bayyana, in ya ce kar ya ganka guri kaza, ka yarda kar ya ganka gurin. To in mun juya kusa da inda muka kwana, 194, thumma sallama wansarafa. Daga nan sai Salmatu bin Dinar ya ma khalifa bankwana ya juya. Faƙala lahu khalifa: jazakallahu khairan min alimin nasih. Ƙarshe a cikin kalamin bankwana irin bye bye, shi Sulaiman bin Abdulmalik khalifa ke ce masa, Allah ya saka ma da alkhairi, malami kuma mai nasiha. Ma kada Abu Hazim ya bulugu baitahu. Abu Hazim Salmatu bin Dinar ya juya ya tunkari gida daga barin wajen khalifa. Yana isa gida ba da daɗewa ba, ko yana isa shi gida ke da wuya, hatta waje da anna amiral mu'minina qad ba'atha ilaihi bi surra, sai ya samu cewa amiral mu'minina ya aiko wani ɗan ƙunshi, kamar dai yanzu a ce an biyo baya da gane masgo. Muli addana nera, wannan ƙumshi ƙumshi ne da aka ƙumsa kuɗi, kuɗi na da masu ƙarhi, dinari. Wa kataba ilaihi yaqul, a ciki akwai 'yar wata takarda wadda a ciki yake gaya masa cewa anfikha wa laka mithluha kathirun indi. Yace ka rabar da waɗannan, ka amfana da su, ka amfanar, ka ciyar da waɗannan duka, in sun ƙare akwai kamansu, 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 kamansu da yawa na aje domin ka aurina. Kun ga wannan akwai abu biyu. Farko, jarraba shi zai dawo, sannan ma tukunna tun farko ɗin zai ƙaras kuma zai ma amsa, tunda dai mun ji cewa a lokacin da yake a fadan hakan bai kasance ba sai da ya zo gida. Wannan kuma yake nuna maka kwarjini irin na wanda ya tsara mutuncinsa. In ma so kake a bakan, to fidda mai taka fili na wulaƙanta ka, ka wayi gari baka da ƙima ga mai bayarwa, kuma ko ya baka ɗin sai ka tafi ruwan mutuncin fuskarka ya zube. Amma yayin da aka so ƙimanta ka, to ba za a ma cikin mutane ba, sai a ma yanayi na girmamawa. Da ce akaramakalla, zo ga wannan, ko wannan ba girmamawa ba ne. Saboda haka bai ce masa cikin jama'a ba, zo ga wannan, ko amshi wannan, ko ga ɗan wannan, a yi guziri da shi. Sai da ya bari ya tafi, sannan sai ya ƙumsa, shi ma ba fili ba, tsirara, kuma ya zamanto yana isa gida. Sannan ya ƙara da wannan bayanin. To amma sai mu dawo zuwa ga shi Salmatu bin Dinar, wanda dama halayensa ake so mu karanta, da irin ɗabi'unsa da abin da ya jawo har ya zamanto mutum mai mutunci daga cikin maluma wanda aka yi a zamanin baya, har ya cancanci mu karanta rayuwarsa don mu tsitsinci ababen koyi. Faraddaha wa kataba ilaihi yaqul, sai ya ƙunshe wannan ƙumshi kamar yadda aka turo mashi su, ya ɗauka ya maida. A ciki kuma ya ƙara da takarda yana cewa: ya amiral mu'minin, A'udhu billahi an akuna su'aluka iyaya hazalan wa raddi alaika batilan. A cikin takaddar yana cewa, ya shugaba ko sarki, wannan kalma kamar yanzu wani ya yi mukami na siyasa, misali ka ce distinguished senator ko Your Excellency, duk wannan ba wai baƙo ba ne ba da zai zama kamar kwaɗayi. Kun ga amsa zai bashi, amma sai ya haɗa da girmamawa. Ya ce, ya amiral mu'minin. Kun ga da bai so girmamawa ba zai ce Sulaiman ɗan Abdulmalik, wanda shine asalin sunan, amma bai faɗi sunan shi tsirara ba. Hasali ma bai sirka sunan ba, title ɗin ya kira muƙamin, ya amiral mu'minin. A'udhu billahi an yakuna su'aluka iyaya hazala. Allah ta'ala ya tsare ni daga kasancewar tambayoyin da kai min su wayi gari wargi muka zo muka yi. Ma'ana ba wani abu bane ba wanda za mu yi fatan Allah ya sakanta mana da aljanna da shi. Ba na tsammanin na zo wurinka ne domin wani wauta ko wani wargi ko in zama kamar wawan sarki. Saboda haka Allah ya tsare ni daga in zo da sunan mas'alar addini in wayi gari a matsayin wanda al'amarin ya ƙare da zama wargi. Kun ga menene nan yake fassarawa da haka? Cewa ya gabatar da nasiha ga khalifa, amma kuma khalifa ya aiko masa da tukuici. Waraddi alaika batilan, kuma kada amsoshin da na baka su zamanto a matsayin batil. Batil shine shirme, ko kuma ka fassara shi da cewa abinda ba gaskiya ba. Fa wallahi ma arda zalika ya amiral mu'minina lak. Yace na rantse maka da Allah, ya amiral mu'minina, ba na fatan haka a gare ka. Fa kaifa ardahu li nafsi? Idan kai kanka bana fatan haka a gare ka, to ina zan yarda da haka a kan kaina? Nan duk mu lura da kalimomin da yake amfani da su, babu cin mutunci ko cin huska, amma sai dai yana so ya nuna masa girman ilimin addini da matsayin ayoyin Allah. To yana ganin shi a nashi ijtihadi, idan har aka ba shi wani abu ya karɓa, kamar ya ci da addini ne, wanda kuma kun san matsayin ci da addini, al'aklu biddini, ci da addini au shafa'a, wanda yana cikin muharramat. Ya amiral mu'minin, in kanat hadhihi dananira liqa'a hadithi alladhi haddathtuka bihi, falmaitatu wa lahmul khinziri fi hali littirari ahallu minha. Yace, ya amiral mu'minin, idan wannan kuɗin da ka turo min, ka turo min ne a matsayin mukafa'a, tukwici akan amsoshin da ka tambaye ni na baka, to ina so in gaya maka matacciyar dabba, dabban mata alade, kuma a halin da mutum ya samu kanshi cikin larura na buƙata, ya ce to ta fi sauƙi-sauƙi a gare ni fiye da wannan kuɗin. Ya za ku fassara mataccen alade, naman mataccen alade a halin larura, wanda mun san ƙur'ani ya ce famani turra, wanda larura ta jawo babu abin da zai ci sai matacce, to Allah ya ce fala ithma alaihi, bai da laifi. Amma shi wannan ya hakaito shi ne a matsayin buga misali. Kun san ba yadda za a ce cin matacciyar dabba ko matacciyar naman matacciyar dabba Ya zamanto wani abu wanda za ka ce kana zamna lafiya lau, kana sani hakan ka ɗauke shi wani abun alfahari. To sai ya kwatanta wannan kuɗin da wancan ma'ana. Ma'ana tsananin tsantseni da gudun kada ya amshi kuɗi thamanan ƙalilan muƙabila ayatillah. Nan Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ya zamanto kun miƙa ayoyina don wani ɗan abu da za ku samu. Wannan thamanan qalila, in duka duniya aka baka muƙabil wannan, Allah ya kira shi ƙalilan ne, domin duka rayuwar duniya Allah yana ambata jin daɗinta, wa ma mata'ul hayati duniya fil akhirati illa qalil, cewa ƙalilan ne. Da haka ya siffanta shi da cin mushe ya fi mashi alkhairi a halin larura fiye da wannan kuɗi da aka turo masa. Wa in kanat haqqan li fi baiti malil muslimina, fa hal sawaita baini wa bainan nasi jami'an fi hadha al haqq? Yace in kuma kana jin cewa rabona ne daga cikin abinda za a ce mataskar ƙasa, baitul mali na musulmi, yasa ka tsunko min rabona ni ka aiko min, to da Allah ya amiral mu'minina, ka yi irin haka ga sauran talakawa wanda ba ni ba, duk kowa ka daidaita mu, su ma ka aika musu yadda ka aika mani? Wannan ba tambaya ba ce da yake neman amsa, amma jan hankali ne da ya yi ma shi khalifa. So duk wannan da ake karantar da mu a doron wannan ƙasa da muke yawo a kanta, su ma suka rayu. Kuma wallahi da za mu kalli rayuwarsu, sun fi mu shiga cikin buƙata fiye da wadda mu muke cikinta a yau, wadda yau muna da uzuri kala daban-daban, mubarrirat, irin ba kai excuse na ganin kai ba ma wai shubuha ba, haramun ma in ka bi ta a guje, sai dai in baka dafa ba, in ta tsira ta wuce ka gudu, to wannan ce haramun. Amma in dai ka za ka iya bin ta a guje, ka saki da takalmi, ka saki hula, in har za ka kamo, to in dai ka dafa, kyaladin labarin, ba dai kai ka dafa ba, su je su yi ta wa'azinsu. Akan haka sai mu kalli wannan akan ba fa haramun ƙarara ba, shubuha ce wadda yake tsoron kar ta kasance kaza, saboda tsantseni yasa ya ɗauki wannan matakin. Kuma ba ulsa ya bar duniya, ciwon mayunwata da muke fama da shi a yanzu. Mu kuma yanzu za ka ga an ci an ci har an yi ƙaton ciki muke a kai, amma still muke koken larura ta halatta mana duk wata haramun da muke a kanta. Wani in ka ji aka ce mashi kaza fa ta'amuli ne da riba, ya ce to ai larura ta halatta. Saboda haka Ƙur'ani ya ce ranar ƙiyama fala yu'zanu lahum fayatadhirun, Allah ba zai ba su dama ba ma bare su kawo excuses. Kun san muna da excuses mara ƙa'id, mara ƙarshe. Duk wanda aka ba dama a laifin da yake baya rasa abin da zai ɗan gitta da shi dan a yadda. Amma mun ji wannan. To mataki na gaba ya ce walaƙad kana manzilatu Salmanu bin Sulaiman bin Salmatu bin Dinar mauridan azban li tullabil ilmi wa raghabi silahi. Ya ce a ƙissar Salmatu bin Dinar ko kuma darajar Salmatu bin Dinar ya waye gari a matsayin kamar wani marmaro mai garɗi ga ɗaliban ilimi, haka kuma duk mai neman nagarta to in ya bi sirar rayuwarsa zai samu abin da yake nema. Ya ce la farqa fi zalika baina ikhwanihi wa tullabihi, babu bambanci a hakan tsakanin 'yan uwansa na jini da kuma ɗalibansa na ilimi. Faqad dakhala alaihi zata marratin Abdurrahman bin Jarir. Wata rana wani da ake ce ma Abdurrahman bin Jarir Ya shiga ya samu Salmatu bin Dinar wa ma'ahu ibnuhu. A lokacin shi Salmatu bin Dinar yana tare da ɗansa. Wa akhadha majalisaihi ma indahu, su biyun duka sai suka samu wuri gefe suka zamna a majalisa, ma'ana a wajen karantarwarsa. Wa sallama alaihi, suka masa gaisuwa, wa da'awa lahu bi khairid duniya wal akhirah, suka masa addu'an fatan alkhairin duniya da lahira. Faradda tahiyya bi ahsana minha, ya maida sallama, wa rahaba bihima, ya masu maraba. Thumma dara bainahum alhadith, sannan ya zamanto tattamnawa ko hira ta kai komo tsakaninsu. Faƙala lahu Abdurrahman bin Jarir, a sannan ne Abdurrahman bin Jarir ya buɗe baki ya ce masa: kaifa nahza bil futuhi ya Aba Hazim? Ina tambayanka ya Abu Hazim, ya za mu yi nasara a rayuwa? Kaga ko kai kana neman wannan tambaya, wace hanya ce za mu samu rayuwanmu ta kasance ɗauke da cin nasara, ɗauke da samun riba maimakon faɗuwa? Faƙala inda tashihi dama'ir tughfarul kaba'ir, sai ya ba su amsa da cewa duk sadda ka kyautata zuciyarka da tunaninka, to Allah zai yafe maka manyan zunubanka. Saboda haka kyautata zuciya ma'anar shi ka tsabtace zuciyarka, ka wayi gari baka da hassada, baka da mugunta, baka nufin mummunan manufa ga wani, kana rayuwa rayuwa mai sauƙi, baka da wani mugun ƙulli a zuci, baka kwana da wani ka tashi da shi. Wannan yana daga cikin kyautatawa ko nagartawa ko tsabtace zuciya. In ka kwarkato ɓangaren aƙida, ka zan mai tawakkali, ba ka ganin akwai mai yi ko mai hana ko mai badawa banda Allah. Ka zan mai tauhidi, ba ka haɗa Allah da wani a cikin abin da haƙƙin Allah ne. Ka zan wanda yake yiwuwa ya fahimci tarayya Allah da shi a duk inda yake, ittaqillaha haythu ma kunta. Wannan duk suna cikin ababen da zaka tsaftace zuciyarka daga gare su. To ya ce duk wanda ya tsaftace zuciyar shi, to Allah zai share masa manyan laifukansa. Wa iza azama al-abdu ala tarki al-athami ammahu al-futuha ko futuhu. Yace kuma duk sadda bawa yayi azama akan rabuwa da bankwana da saɓon Allah, nasarori za su dinga buɗa masa ko ina ya tunkara. Mu riƙe wannan, duk sadda ka yi azama da bankwana da saɓon Allah, to kuma za ka dinga samun waraka, nasara a duk abin da ka tunkara. Wannan ya faɗe shi ne a ƙa'idar da ke cewa dukkan laifu, dukkan matsala, dukkan wani ibtila'i sababinsa laifi. Ma min bala'in illa wa sababuhul ma'siya. Kamar yadda hadithi ya ce, ma nazala musiba illa bi dhanbin wa ma rufi'a illa bil maghfira illa bit tauba. Cewa babu lokacin da zaka ga mutane sun shiga cikin wani yanayi face sababin laifi ya jawo masu shiga wannan yanayin, kuma ba za su samu canzawar yanayin ba har sai sun rungumi tuba. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Sannan Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duka wannan ayoyin suna gaskata maganar Salmatu bin Dinar cewa in kana so Allah ya ma buɗi, to kai kuma ka rungumi ɗa'a, ka yi bankwana da saɓo.
Sannan ya ce, wala tansa ya Abdurrahman anna yasirar duniya yashgaluna an kathiril akhirah. Ya ce manta ya Abdurrahman cewa duniyan nan ya hikkun nan ya kalilan ya cikulu ita ke rufe mana ido ta shagaltar da mu da lahira wadda ba ta da ƙarewa, ba ta da iyaka, kuma ni'imominta ba sa ƙarewa. Saboda ko kwanukan lahira ka auna da na duniya, za ka ga ɓata lokaci ne ka rasa lahira sababin wani ɗan abu na duniya. Saboda haka ya ce manta ya Abdurrahman cewa kaɗan ɗin duniya na shagaltarwa daga barin mai yawan lahira. Wa kullu ni'mat.